الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Juma'a, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 22 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alkur'ani, kuma don ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alkur'ani. Jiya mun aje karatu a cikin Suratul Zumar, aya ta 26. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 27, inda Allah subhanahu ta'ala zai ambaci Alkur'ani da kuma manufar sabkar da Alkur'ani ɗin. Allah ya ce: "Walaƙad darabna lin-nas."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce: "Walaƙad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal la'allahum yatadhakkarun." Allah ya ce: "Walaƙad darabna", lallai haƙiƙa tabbas mu, darabna lin-nas, mun buga wa mutane, fi hadha al-qur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli mathalin, kowane irin nau'i na misali. Allah ya ce mun yi haka ne la'allahum yatadhakkarun, kowannan ya sanya su wa'aztu da abin da ke cikin Alƙur'ani. Da haka Alƙur'ani yakan buga misali don mutane su fahimta, don mutane su gane saƙonsa. Allah ya bubbuga misalai a cikin Alƙur'ani daban-daban. Kowane irin nau'i na misali da ka sani, to Allah ya buga misali a cikin Alƙur'ani da shi. Kuma Allah ya yi haka ne don wannan ya zamanto izina ga mutane su wa'aztu da saƙon da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya ci gaba da fayyace Alƙur'ani, ya ce: "Ƙur'anan arabiyyan."
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce: "Ƙur'anan arabiyyan gaira zi iwajin la'allahum yattaqun." Ƙur'anan arabiyyan, shi wannan littafi na Alƙur'ani, arabiyyan, balaraban littafi ne, ma'ana an sabkar da shi cikin harshen Larabci. Gaira zi iwajin, sannan kuma babu karkata ko kaɗan a cikin Alƙur'ani. Babu karkata. Menene karkata? Shine lubusin wa iktilafin. Babu wani abin da zai rufe wa mutane su kasa gane shi Alƙur'ani. Sannan kuma babu saɓani. Alƙur'ani ya ci sai yi saɓani da wani sashe nashi, babu wannan a cikin Alƙur'ani. Littafi ne wanda yake straight forward, in ka karanta za ka fahimci abin da ake karantawa. La'allahum yattaqun. Allah ya ce mun sanya shi ya zama haka, La'allakum yattaqun, dan ya zamanto sun wa'aztu da alqur'ani. Ay al-kufr shine kafirai. Wa min tilkal amsal, ga ɗaya daga cikin misalan da Allah yake cewa ya buga ɗin nan. Allah ya ce daraballahu mathalan.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala? Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga misali lil mushrik wal muwahhid. Misalin da Allah ya buga a nan shine misalin mushriki da kuma misalin mai tauhidi wanda ya kaɗaita Allah. Mun fahimta? Ga misalin su nan. Shi mushriki misalinsa a rajulan, mutum ne, fihi shuraka'u, wanda bawa ne kuma iyayen gidansa wanda suke da mallakarsa mutashaki suna, mutane ne mabambanta ra'ayi, ay mutanazi'una fihi sayyi'atu akhlaqihim, fa kullu wahidin yad'ihi wa hum yatajazabunahu fi muhimmatihim al-muktalifa. Mutum ne bawa ne, sai ya zamanto masu mallakarsa suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne ba, ƙila su huɗu ne ko su biyar, kuma suna da mabambanta ra'ayi. Idan wannan ya ce je ka ɗebo min ruwa, wannan sai ya ce tafi gona ka zo min ice, sai wannan ya ce tafi kasuwa su yi min kaza. Kaga cikin umarce-umarcen nan na iyayen gidan shi wanne bawa zai ɗauka? Sai ya ruɗe, sai ya kasa gane wanne zai ɗauka. Sai ya zamanto kullum bai da natsuwa, kullum cikin tashin hankali da fargaba yake. To wannan shine misalin mushriki wanda ya sanya abin bautan shi ya wuce guda ɗaya. Mun gane? Kullum sai ya kasa gane umarnin wa zai ɗauka cikin allolin shi. Wa rajulan salaman li rajulin. Misalin mumini kuma mai tauhidi, shi kuma mutum ne salaman li rajulin, wanda mallakar mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ke da shi. Kaga ya ce mai yi kaza, ba wani wanda zai zo ya ce a ba shi za ka yi ba, yi kaza. To shi ne sai Allah ya ce hal yastawiyani mathala, yanzu sun zo daidai waɗannan mutanen guda biyu a misali? Ba za su zo daidai ba. Wannan zai fi natsuwa, wancan kuma kullum cikin rudani yake da hayaniya. To wancan shine misalin mushriki, wannan mutum guda ɗaya mai ubangida guda ɗaya shine misalin mai tauhidi. Shi Allah kaɗai ya riƙe, bai sauraron umarni daga wurin kowa sai daga wurin Allah. Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ala zuhurul haqqi, da gaskiya ta bayyana daga wannan misalin. Bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawan kafirai la ya'lamuna, ba su san abin da ma yusayyiruna ilaihi min al'azab, ba su san abin da suke neman afkawa ba ko suke neman afkawa zuwa gare shi na azaba ba. Fa yushrikuna, shi sun ya suke shirka. Summa wajjaha Allah ta'ala al-kitab lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan kuma sai Allah ya bai da aka lazzance yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, Allah ya ce
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Innaka ya Muhammad, lalle kai Muhammad mayyitun, mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma kuma sata mutu wa ya mutu da za ka mutu, su ma za su mutu. Da haka fala shamatati bil maut, Ba maganar wani ya ma wani barazana ko wani abu da mutuwa. Domin sukan ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu dai ka dame mu da wannan wa'azin, to ya za ka mutu kowa ya huta, za ka mutu kowa ya huta. To idan shi ya mutu, su zai su rayu? Su ma ai mutuwar za su. Da haka Allah ya ce lalle kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Wannan ayar tana tabbatar mana da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai mutuwa ne kuma ya mutu. Kusa akwai wanda suke cewa manzan Allah bai mutu ba. In ka ce ma manzan Allah ya mutu, sai su ji kamar kayi wani katon sabo. Ga suna da kai, wai sai dai a ce annabi ya mutu. Manzan Allah ya rasu irin mutuwar da kowane mamaci yake yi. Manzan Allah baya cikin duniyar nan a halin yanzu, yana can a mataki na rayuwar barzak. Mun fahimta? A shi ya sanya daga cikin ayoyin da Sayyidina Abubakar ya kafa hujja da su lokacin da manzan Allah ya rasu, wannan na ciki. Domin lokacin da manzan Allah ya rasu, Sayyidina Abubakar baya gari, yana can bayan gari, wata unguwa da ke bayan gari, yana da wata mata a can. Da haka sai daga baya ji labarin rasuwar manzan Allah. To a nan gida kuma da aka ce manzan Allah ya rasu, waɗanda ke wurin suna jiya, suka taɓa, suka taɓa, suka ji alamun mutuwa, sai suka ce to manzan Allah ya rasu. Sai da Umar yana zuwa sai ya ce a bai rasu ba. Ya za ka ce bai rasu? Ya ce a bai rasu ba. To me ya faru? Sai ya ce ya tafi munajati da Ubangiji, da haka a saurara zai dawo, kamar yadda Annabi Musa ya je gani da Ubangiji, shi ma manzan Allah shi ya tafi. Aka ce a'a. To sai ya zara takobi, sai ce to tun da abin haka ne, duk wanda ba ya ƙara cewa ya mutu, to zan sare mashi wuya. To dole sai kowa ya saka mashi. Lokacin da sayyidina Abubakar ya sami labari, sai ya taho, ya zo ya iske ƙofar gida cike da mutane, an yi zugudum, waɗansu na jimamin manzan Allah ya rasu, ga kuma fatawar da Umar ya ba da, ya ce bai mutu ba. Manzan Abubakar yana zuwa, bai tsaya ga magana da kowa ba, sai shiga gidan manzan Allah straight. Yana zuwa ya tafi ɗakin diyar shi Aisha, nan gawar manzan Allah take. Ya je ya buɗa, manzan Allah ya ga tabbatar manzan Allah ya rasu. Sai ya dawo, sai ya zo masallaci, sai ya hau mumbari, sai ya fara huɗuba. A cikin huɗubarsa ya kawo ayoyin da suke nuna manzan Allah ya rasu, wannan na daga ciki. Sannan kuma ya ce ku sani, duk wanda dama can a aƙidarsa shi yana ganin Muhammadu yake bauta mawa, to ya sani da yau Muhammadu ya mutu. Wanda kuma Allah yake bauta mawa, to ya riƙe ya ci gaba da bauta ma Allah, Allah raye ne baya mutuwa. Sai na Umar yana zaune, yana tsaye da takobi, sai yana jin ayoyi suna bugun kunnuwan shi. Sai na kai wannan ayar na manta da ita. Kayan dai Abubakar ya sauko ya fara kyarma, takobi ta kubuce a hannunsa, shi ma ya saki wannan tunanin, ya tabbatar manzan Allah ya rasu. Sai aka dawo kan cewa lalle eh manzan Allah ya rasu. Shi ya sanya malumma suke cewa Allah ya kare aƙidar musulunci da sayyidina Abubakar, domin da Abubakar bai zo ya rubusa wannan tunani na Umar ba, da aƙida ya zama wani ɓangare a aƙidar musulunci cewa manzan Allah ya tafi munajati, da yanzu ana nan ana jiran shi, kamar yadda Kiristoci suke jiran Annabi Isa ya dawo. Allah ya shirya da mu. Da haka manzan Allah lalle zai mutu, bal ba ma zai mutu ba, ya yi mutuwar da ake yi din. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce mai a gaba.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan kuma lalle ku ɗin nan a ranar alkiyama a wurin Ubangijinku taktasimun, za ku yi husuma. Ba ya mutu ba, su ma sun mutu, to za a je gaban Allah sai a tantancewa ke da gaskiya, wane ne wanda bai da gaskiya. Ba manzan Allah kaɗai da kafiran Makka ba, a'a, duk waɗansu ma'abuta husuma a nan duniya, To za su yi wannan husumar gaban Allah. Allah ya fitar da mai gaskiya, a fitar da wanda baya da gaskiya. In wanda aka zalunta ne da wanda ya zalunci, a tabbatar da mai zalunci, a tabbatar da mai gaskiya. Duk husuma sai Allah ta'ala ya sa ya yi shari'an nan gobe kiyama. Ma'abota haƙoƙi duk sai an bi ma kowa haƙƙinsa ranar alkiyama. Duk wanda yake da haƙƙi a wajen wani zai shigar da ƙara yana neman haƙƙinsa a wurin Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka Allah ya ce faman azlamu.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah subhanahu wata'ala ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Allah ya ce faman azlamu, wane ne ya kai zaluncin wannan wanda mimman kazzaba ko mimman kazzaba ala Allahi, wanda ya jinye ƙarya ya jingina ma Ubangiji, bi nisbati shariki wal waladi ilayhi. Ƙaryar da ya ma Allah shine ko da ya sa ma Allah abokin tarayya, ya ce Allah ya ce abota musu tare, ko kuma ya jingina ma Allah ɗa, ya ce Allah yana da ɗa. Kaga ya ma Allah ƙarya. To Allah ya ce wane ne wanda ya kai wannan zalunci? Ai babu wanda ya kai wannan zalunci, duk wanda zai yi ƙarya ya jingina ma Allah, wa kadzaba bis-sidqi, sannan ya ƙaryata gaskiya, shine alqur'ani, id ja'ahu, lokacin da alqur'anin ya zo masa. Babu wanda ya kai wannan mutumin zalunci. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin? Shin yanzu a wutar jahannama babu isasshen mazauni ga wanda yake kafirai? Amsa, akwai isasshen wurin zama inda duk za a loda sa a ci su. Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wallazi ja'a bis-sidqi, wannan wanda ya zo da gaskiya, ai ja'a bil qur'ani, ya zo da alqur'ani, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata alqur'ani, ai amana bihi, yayi imani da shi, wa amila bima fihi, yayi aiki da abin da ke cikin sa. Wane ne ya zo da alqur'ani kuma ya gaskata shi? Wa huwa annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, shine manzon Allah. Wa man tabi'ahu, haka nan duk wanda ya bi shi, wanda ya aiki bima fil qur'ani, da abin da ke cikin alqur'ani. Allah ce to ula'ika, kaga waɗannan, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah na gaskiya, ai mudiquna lillahi, masu yin da'a ga Allah, ilahun wahid, wanda yake Allah ɗaya abin bauta. Wanda duk ya zo, wanda duk ya gaskata alqur'ani yana cikin almuttaqun. Da haka yana daga cikin siffar masu tsoron Allah gaskata alqur'ani. Me sakamakon su? Lahum ma
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Allah ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika jaza'ul muhsinin. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so a wajen ubangijinsu. Zalika jaza'ul muhsinin, wannan kuma shine sakamakon waɗanda suka kyautata aiki a nan duniya, wanda suka kyautata aiki ta hanyar yin imani da Allah da gaskata alƙur'ani. Allah ya sanya mu cikin su. Allah ya ce
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malu. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, kuma Allah ta'ala ya tattala musu wannan sakamako dan Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata, ya kuma saka musu ladansu da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa.
Kaga Allah ya kankare musu zunubansu, sannan kuma ya saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Allah ya tashi ba da sakamakon a kyakkyawa, yana ninka linkin ba linkin. Kaga shine mafi kyawun sakamakon abin da suka aikata. Na.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka billadhi min dunihi wa man yudlillahu fama lahu min had. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, yanzu Allah bai isar ma bawansa ba. Waye bawansa? Ai annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw ibadihi almukhlisina. Waɗansu kuma suka ce a bayan Allah na ƙwarai, Allah ya isar musu, Allah zai tsaya musu, Allah zai kare su, Allah zai taimaka musu. Ba sa buƙatar wani tallafi ko wani agaji ko wani taimako daga wajen wani, Allah shi kaɗai ya isar musu. Wa yukawwifunaka billazi min dunihi. Sannan Allah ya ce su suna tsorata ka da waɗanda suke bauta mawa na allolinsu da makamantansu, min dunihi, koma bayan Allah. Ai addawagit su ne ɗagutai alma'abuda wanda suke bauta mawa, sai su tsorata su: in baka sannu ba, abinda muke bautawa zai maka kaza, in baka sannu ba, zai maka kaza. Suna baka tsoro. Shi yasa can baya Allah ya ce shin Allah bai isar masa ba? Allah ya isar mashi. Da haka duk tsoro da barazanar da za a yi mashi da abin bauta, Allah da ya riga ya isar mashi. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar, fama lahu min had, baka da wanda ya isa ya shirya da shi. Wanda Allah ya shirya fa?
ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Wa man yahdillahu, haka wanda Allah ya shirya, fama lahu min mudillin, shi kuma ba wanda zai iya batar da shi. Alaysa Allahu bi azizin, yanzu Allah ba mabuwayi ba ne, zintiqamin, mai ramuwar gayya ne? Amsa shi ne, Allah mabuwayi shi ne, Allah mai ramuwar gayya ne. Duk wanda ya saba mai a nan duniya da gangan, to Allah sai ya mai azaba. Shine intiqami. Na.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Na. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati? Qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Anan Allah ta'ala zai bayyana mana cewa mujarradul qawl bi anna Allah mawjudun wa annahu al-khaliq al-qadir al-hakim bi fitratil aql la yakfi illa bi ittiba'i amrihi ta'ala. Mutum ya yarda da tauhidin da ake ce ma tauhidin rububiyya kadai, to wannan bai shigowa da shi musulunci har sai ya bi umarnin Allah. Mutum ya ce ya yadda Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa, Allah ne mai azartawa kadai, ba tare da ya ce ya yadda Allah ne kadai abin bauta, wannan bai shigowa da shi musulunci. Sai Allah ya ba da misali da halin kafirai. Allah ya ce wala in sa'altahum, su kafirai inda za ka tambaye su ka ce musu man khalaqa samawati wal ard, Wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasa? La yaqulunna Allah. Allah ya ce wallahi za su ce maka Allah ne. Za su ce maka Allah ne. Mun gane? Za su ce maka Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul, sai Allah ya ce to ka ce musu, afara'aytum ma tad'una, ku bani labari abubuwan nan da kuke bauta mawa min dunillahi wanda ba Allah ba, ai addawagitu al-ma'buda, abubuwan da ake bauta mawa na dagutai. In aradani Allahu bi dhurrin, in Allah ya nufi wani abu na cutarwa ya same ni, hal hunna kashifatu dhurri, shin su waɗannan abubuwan da kuke bauta mawa suna iya cire min wannan abin na cutarwa? Wal jawabu la, amsa ba sa iyawa. Id la jawaba gairu, don ba wata amsa sai wannan. Aw aradani bi rahmatin, ko in Allah ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe wannan rahamar ta Allah kar ta zo gare ni? Wal jawabu la, nan ma amsa shine a'a, ba sa iyawa. To tunda ba sa iyawa, qul, ya kai annabi ka ce musu, hasbi Allahu, Allah ya isan mani, Allah ya isan mani. Wa huwa wahdahu, shi kaɗai ne, yakfini kaidul kafirin, ya isar mani daga kaidin kafirai. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, kuma gare shi ne kadai masu dogaro suke dogaro. Duk wanda zai dogara ga Allah, da Allah kadai yake dogaro, bai dogara ga wani Allah. Kaga wannan ya nuna mana sun san Allah shi ya sama da ƙasa, amma kuma wannan bai shigo da su musulunci ba. Mun gane? Allah shi da mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون.
Allah ya ce kul ya qaumi imalu ala makanatikum inni amilun fasawfa ta'lamun. Allah ta'ala ya ce kul, ka ce, ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, kowannen ku yayi aiki akan irin hanyar ku, ai halatukum, halin da ka samu kanka, yi aiki a wannan halin. Inni amilun, ni ma ina ta aiki a halin da na samu kaina. Fa sawfa ta'lamun, da sannu ba da dadewa ba za ku sani, za ku sani sakamakon aikin ku wanda kuka yi ya yi daidai aikin ko bai daidai ba. Na.
من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Man ayan ce fa sawfa ta'lamuna, ko da sannu za su sani, wa za su sani? Man ya'tihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta zo mashi ta wulaƙanta shi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, sannan kuma wata azaba ta dawwama ta fada a gan shi. Wa qad akhzakumullahu bi Badr, Allah kawai ya wulaƙanta su a yaƙin Badar. Wa kadhalika yakhzi kullu mutakabbirin an ayati llahi. To kamar haka ne kuma Ubangiji ta'ala yake ainihin sabkar da azabar shi dawwamammiya akan duk wanda ya zama mai girman kai daga ayoyin Allah. Allah shi da mu. Summa bayyana ta'ala umumi risalatihi li jami'in nas. A gaba Allah ta'ala zai bayyana mana cewa saƙon shi saƙo ne na gaba ɗayan duniya. Allah ya ce mu.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Allah subhanahu wata'ala ce inna anzalna alaykal kitaba linnas bil haqqi faman ihtada falinafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu.